Lamarin tekun Bahar Maliya a kullum abin ƙara ƙaimi yake yi, ba iya kasuwancin ƙasashen Turai abin ya shafa ba. A halin yanzu lamarin na so ya jefa manyan muhimman hanyoyin kasuwancin ƙasar Indiya cikin haɗari. A cikin kwanaki 2, jiragen ruwan kasuwancin ƙasar Indiya guda biyu ne aka kai wa farmaki ta hanyar amfani da jirgin yaƙi na sama maras matuƙi da ake kira da drones, da ba a tabbatar da wanda ya kai harin ba. Ƙasar Amurka ta fito ta bayyana cewa ƙasar Iran ita ke da alhakin kai wannan hari. Amma kuma ƙasar Iran ɗin ta fito ta ƙaryata wannan zargi. Hankalin 'yan kasuwar ƙasar Indiya ya matuƙar tashi a dalilin wannan hari da aka kai. Kimanin dala Amurka biliyan 200 ne ke fuskantar barazana a halin yanzu. Bara na gaya muku abubuwan da suka faru a ƙarshen satin da ya gabata. An kai hari na farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata akan wani jirgin ruwa mai suna MV Pluto, mallaki na wani ɗan ƙasar Japan, yana aiki ƙarƙashin wani kamfani a ƙasar Holland, sannan kuma yana da alaƙa da ƙasar Isra'ila. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin na da alaƙa da wannan mutum mai suna Aidan Ofer, gautaccen mai safarar kayayyaki a ƙasar Isra'ila. Amma lokacin da aka kai wannan hari, jirgin yana ƙarƙashin ikon ƙasar Indiya ne, kazalika matuƙansa ma da ma'aikatan ke ciki yawancinsu 'yan ƙasar Indiya ne. Sai dai babu wasu cikakkun bayanai dangane da alaƙar jirgin da wannan ɗan ƙasar Isra'ila. An bayyana cewa jirgin ya taso ne da ƙasar Saudiya, yana kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Indiya. Cikinsa akwai mutane 22 da suka hada da ma'aikata da matukan jirgin, 21 daga cikinsu 'yan ƙasar Indiya ne, mutum ɗaya ne ɗan ƙasar Vietnam. An farmaki jirgin ne a tekun Arabian, wanda ake kira da Arabian Sea a turanci, kusan kilomita 370 da gabar tekun Indiya. Da misalin ƙarfe 10 na safe agogon yankin, wani jirgin sama maras matuki ya sako masa bom. Sai dai kuma babu wanda ya samu rauni daga cikin ma'aikatan jirgin. Yayin da lamarin ya faru, sojojin ruwan ƙasar India ba sa kusa da gurin, dama can kuma an girke su ne domin su ringa ba da kariya ga cargo ships. Bayan faruwar lamarin, sun tashi jirgin sama domin ya je jiyo halin da matukan jirgin ke ciki. An ci sa'a kuma lafiyar su kalau. Daga baya wani babban jirgin ruwan yaƙin mallakin ƙasar India ya samu halartar gurin, mai suna INS Mormugao. Sabon jirgin ruwa ne mai ɗauke da muggan makaman da za su iya tarwatsa kowane irin bom daga ko'ina aka harbo shi. Sai dai kuma harin bai wani lalata jirgin sosai ba, domin ya ci gaba da aikinsa bayan wannan hari, inda ya ƙara ɗaukar hanya zuwa Mumbai. Amma kuma ya samu rakiyar wani jirgin ruwan yaƙin ƙasar India mai suna Vikram. A gabaki ɗaya lokacin da abin ya faru, idan ƙasar Amurka na kai, domin tun a ranar Asabar ɗin hukumar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon ta fito ta ɗora laifin harin ɗungurungun kan ƙasar Iran, kamar yadda na gaya muku a baya. Zargin nasu ya ce wannan jirgin maras matuƙi ya taso ne da ƙasar Iran, amma kuma babu wasu isassun shaidu da za su tabbatar da hakan. Domin shi dai wannan jirgin maras matuƙi da aka harbo, an tsara shi ne ta hanyar da da zarar ya kai hari akan abin hari zai tarwatse ya zama gari, domin kai ya bar shaida ko da guda ɗaya. Hakan yasa aka gaza gano daga ina wannan jirgi yake. Shekaran jiya jiyan nan ƙasar Iran ta fito ta karyata wannan zargi da ƙasar Amurka ke mata. Kuma yana da kyau ƙasar India ta yi taka tsantsan wajen tantance mai laifi, kada ta biyo ƙasar Amurka. Domin ƙasar India dai da ƙasar Iran abokan juna ne da daɗewa. Ƙasar Amurka da ƙasar Iran kuma abokan gaba ne, maƙiyan juna ne na bugawa a jarida. Kuma takaddama tsakanin ƙasashen biyu na hauhawa a halin yanzu. Asalin tushen dai shine hare-haren da mayaƙan Houthis ke kai wa jiragen ruwan kasuwancin ƙasashen Turai a tekun Bahar Maliya. Daga watan Nuwamba zuwa yanzu, mayaƙan Houthis sun kai hari akan jiragen ruwa guda 10, wanda kamar yadda muka sani suna yi hakan ne a matsayin mayar da martani ga kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke wa Falasina a Gaza, inda Amurka ke tunanin cewa ai ƙasar Iran ita ke taimaka musu ta kowace fuska.
In the southern Red Sea.
Muna da dalilanmu game da cewa hare-haren da mayaƙan Houthis ke kaiwa a tekun Bahar Maliya, Iran ce ke ba su cikakken ikon yin hakan. A taƙaice dai ƙasar Amurka so take ta juya gabaki ɗaya hankalin duniya kan ƙasar Iran domin a ɗora musu laifi kala-kala wanda zai ba su damar fara yakar ƙasar. Dama sun saba amfani da ƙarere wajen cimma burukansu. Sai da kuma da alama yanzu kan magi ya riga da ya waye, domin tuni duniya ta daɗe da gano waɗannan dubaru na ƙasar Amurka, sai dai kuma ta canja wasu. Hare-haren da ƙungiyar Houthis ke kaiwa a da dai an haƙura da mai musu martani, inda Amurka da ƙawayenta suka girke jiragen yaƙin da za su ringa ba jiragen kasuwancin nasu kariya. Lamarin da ya faru a ranar Asabar shi ya ƙara rura wutar rikicin, musamman ma lokacin da ƙasar Amurka ta fito ta ce ai ƙasar Iran ita ke da alhakin kai wannan hari. Sai dai kuma kamar yadda na gaya muku a baya, ƙasar Iran ɗin ta fito ta ƙaryata zargin. Ku saurari wannan. Ƙasar Yemen ta daɗe da ayyana matsayinta a duniya, kuma masu magana da yawun ƙungiyar ta Houthis a kullum suna fitowa su bayyana ayyukansu ƙarara. Suna ayyukan nasu ne a matsayin ramuwar gayya ga irin kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke yi wa Falastinawa a Gaza.
Wannan sabon harin kuma kwata-kwata bamu da wata alaƙa da shi. A ranar Lahadi kuma an sake kai wani harin sak irin wanda aka kai a ranar Asabar. Duk dai akan jirgin na ƙasar India mai suna MV Sai Baba, mai ɗauke da ma'aikata 25, daga baki ɗansu 'yan ƙasar India ne. Amma shi an kai mai hari ne a daidai lokacin da yake kan tafiya a tekun Bahar Maliya. An yi amfani da irin wannan jirgin maras matuƙi da aka yi amfani da shi a ranar Asabar, da zarar ya kai hari zai tarwatse. Amma kuma an ci sa'a, babu wanda ya samu rauni a cikin ma'aikatan. Idan rikicin ya ci gaba da tafiya a haka, babu shakka tattalin arzikin ƙasar India zai fada cikin wani hali. Asarar za ta wuce yadda ake tunani. Shi dai tekun Bahar Maliya muhimmiyar hanyar kasuwanci ce, yar gajeruwar hanyar da ta haɗa nahiyar Asiya da nahiyar Turai. A duk shekara kayayyakin da kimar su ta haurawa dala Amurka tiriliyan 1 ne ke wucewa ta tekun na Bahar Maliya. Kazalika kaso 20 na kayayyakin da ake fitarwa daga India suna bi ne ta wannan hanya. A wannan shekara kaɗai ta 2023, kaso 65 na kayayyakin da ƙasar India ta siyo sun biyo ne ta wannan hanya na tekun Bahar Maliya. Kimar kayayyakin da ke shiga ta tekun na Bahar Maliya cikin ƙasar India ya kai dala Amurka biliyan 106. Kimar kayayyakin da ke fita ta wannan hanya ya kai dala Amurka biliyan 98. Wannan su ne yawan kuɗaɗen da idan ba a yi da gaske ba, India za ta iya rasa su na har abada. Kowane jirgin ruwa da kuke gani yana tafiya da wani abu da ake kira insurance, wato inshora kenan. Kuma a sanadiyar ayyukan Houthis a tekun Bahar Maliya, farashin inshoran ya karu, wanda a yanzu suna biyan dala Amurka 12,000 zuwa 18,000, wanda a da suna biyan rabi da kwatar wannan kuɗi ne. Kuma su jiragen ruwan sun daina bi ta tekun Bahar Maliya, inda suka koma zagayawa ta bayan Afirka. Hakan ya sa lokacin da ake batawa da kuɗaɗen da ake kashewa suka ƙaru. Rahotanni sun bayyana cewa kwanakin da suke batawa ya ƙaru zuwa kwanaki 12. Kuɗaɗen da suke kashewa ya ƙaru da kusan kaso 30 zuwa 40. Amma kuma ko kun san su waye za su ɗauki alhakin hakan? Hakika a masu amfani da kayayyakin, wato consumers kenan. Su dai wannan kamfanonuwa dole ne su ci riba. Sannan kuma masu kayayyakin su ma dole ne su ci riba. Farashin kayayyaki zai ci gaba da hawa, wanda idan aka ci gaba da tafiya haka, kowa zai ɗanɗana kudarsa. Hakika ƙungiyar Houthis sun san lagon ƙasashen Turai. Babu wani abin da suka fi martabawa da ya wuce kuɗi. A yanzu kuma kuɗin ne suke taɓawa suke taraki. Ƙungiyar Houthis ɗin ta bayyana cewa nan gaba za su fara kai hare-haren su akan jiragen yaƙin ƙasar Amurka. Sai da kuma ana ganin hakan ba mafita ba ce, domin kada wajen neman gira a rasa ido. A yanzu dai duniya ta fara ganin dalilin da ya sa Hitler na ƙasar Jamus ya kashe Yahuda masu ɗimbin yawa a yaƙin duniya na biyu. Akwai wani jawabinsa da ke cewa, "Na bar muku kaɗan, ban kashe su ga baki ɗaya ba, domin ku ga irin illa da suke da su a duniya." To Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan gida Najeriya kuma, ba a gama warkewa da harin da sojojin Najeriya suka kai wa 'yan ƙauyen Tudun Biri, jihar Kaduna ba. Yanzu kuma 'yan bindiga sun kashe mutane 145 tare da raunata 300 a ƙauyuka 23 da ke jihar Plateau. 'Yan bindiga su kashe, jami'an tsaro su kashe, kuma gabaki ɗaya hakan na faruwa ne a arewacin Najeriya. Lamarin da ya faru ne a ranar 23 da ranar 25 ga watan Disamba shekarar 2023. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da Barkin Ladi, Bogos, Mangu da dai sauransu. Mai magana da yawun gwamnatin jihar ta Plateau mai suna Gyang Bere ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta alƙawarin ɗaukar matakan da suka dace. Sai dai kuma har yanzu babu tabbaci akan waɗanda suka kai wannan hari. Amma dai an bayyana cewa 'yan bindiga ne. Lamarin ya sa ƙungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana cewa hukumomin ƙasashen yammacin Afirka sun gaza, domin sun kasa kawo ƙarshen hare-haren da ake kai fararen hula a yankin. To mu dai babu abin da zamu iya cewa sai dai mu ce Allah Ubangiji ya isar wa waɗanda aka zalunta, sannan kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. Masu kallo na, duka duka anan ne ya kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share na wannan bidiyon, sannan ku kasance da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.